الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai tarin albarka, wannan rana ta Juma'a. Yau muna 9 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan a miladiya, shekara ta 2022. Muna cikin wannan halka mai suna kyakkyawa abin koyi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam shine kyakkyawa kuma shine abin koyi, wanda duk wani musulmi zai lura ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa, matuƙar ba khususiya bace ta Annabi alaihi salatu wassalam. Musulmi ya iya bakin ƙoƙarinsa don kallafa wa kansa koyi da Annabi da biyayya ga manzon Allah. Ita ce alamomi daga cikin alamomin soyayya. Matuƙar mun yi da'awar mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya lizimce mu kallafa wa kanmu koyi da sayyidina Rasulullah da nisantar irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin umarni ne da umarnin Allah, kuma yana yin hani ne da hanin Allah. Yana daga cikin abin da za mu tattauna a cikin wannan harka tamu ta yau, a cikin al'amuran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kuma baya yi, shine wato wulaƙanta musulmi. Wulaƙanta musulmi, mutum mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a ce kana cikin musulunci kai ma a ce ka lizinci wasu al'amura na wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Annabi ya hana kuma Allah ne ya hana. Saboda haka wannan ɗabi'a ta wulaƙanta musulmi haramun ce, haramun ce, haramun ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga irin wannan wato mummunan ɗabi'a ta wulaƙanta ɗan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, walaƙad karramna bani Adama. Ba ma iya musulmi ba, duk wani ɗan adam a ce kawai ka wulaƙanta shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kawo siga ta taƙiƙi da tabbatarwa cewa mun girmama ɗan adam, mun girmama ɗan adam, to ballantana ba musulmi. Ɗan adam abu ne mai girma mai daraja, kuma Annabi alaihi salatu wassalam wallahi al'amuransa ba ma wai ɗan adam ba, halittar Allah kaf Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama ta, ya nema mata ƴanci. Ballantana mutum, ballantana musulmi. Allah ya ce mun girmama. Ashe a nan a ɗabi'a irin ta ɗan adam, girmama shi shine zama da shi lafiya. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya girmama ɗan adam, kada ya zamana wani matsayi da ka samu, matsayin nan na dangantaka ne, dangi ne naka mai girma, shikenan kake ganin duk wanda bai kai darajar danginka ba, ba shi da wata daraja a gurinka. To wannan mummunar ɗabi'a ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga dangin mazaje da mataye. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku dangogi mukurdai, wa qaba'ila Da ƙabilu, kowane mutum ƙabila ne. Kada dan kana wani jinsi ko kana wani yare a ƙasarka, a cikin inda kuke, ka dinga kallon duk wata ƙabilar da ba ƙabilar ka ba ba ta da daraja. A'a, ba ka abin yake ba. Kai ma in ka shiga wani gurin ka zama bako, ka zama tilo a wannan gari, a wannan nahiya, ba san yaranka ba, kai ma ka zama ƙabila. Abin kwa da duk ba ka so a yi maka, to kada ka yi wa wani. Kai ma ƙabila ne. Wajen ku ƙaba'ila, muka sanya ku ƙabilu daban-daban, duk wani yare ƙabila ne. Eh, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, dan ku san juna, wane yana da amfani ga wane, wane yana da amfani ga wane. Babu yadda za a ce kai kaɗai ka zama kai ka san komai, kai ka iya komai, kowa bai iya komai ba sai kai kaɗai ko ƙabilar ku ce. Don kai aka kawo kanka, wanda ya yi ka yana gaya maka don ku san juna, juna ta amfani juna. Amma a ƙarshe kana musulmi, Allah ya ce inna akramakum inda Allah ya taqakum, mafi girman ku a gurin Allah to mafi tsoron Allah. Idan kana neman girma to ka nemi girma a gurin Allah. Walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minin, walil mu'minin. Wato ga wato girma na Allah ne, girma na manzon Allah ne, kuma girma ya tabbata ga mu'mini. To saboda haka wannan mummunar ɗabi'a wadda wulaƙanta musulmi wasu lokuta, wannan mummunar ɗabi'a bata bar masu mukami ba, bata bar masu wadata ba, bata bar malamai ba ma. Kaga malami shi zai faɗa a ji, amma yana jin kansa, yana wulaƙanta mutum, yana wulaƙanta mutane, hatta musulmai, ko kuma da sunan rigar malinta, da sunan rigar karatu, a koyawa matashi wulaƙanta mutane, musamman a ce an samu saɓanin ra'ayi a addini, saboda wane baya ra'ayin abin da ka fahimta. Shikenan a dasawa matashi wulaƙanta duk wanda baya kan ra'ayinsa, to wannan ba daidai ba ne. Annabi alaihi salatu wasalam, matuƙar da shi muke koyi, ya nuna mana girmama halittar Allah ma, ballantana girmama ɗan adam, ballantana kuma girmama musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai girmama dukkanin halittar Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ko iliminka ne ya ɗauke ka, ya sa ka girman kai da izza, ba ka ganin kowa da gashi, ba ka ganin kowa da daraja, to dena algafata malam, annabi kake so ka koyi da shi, girmama halittar Allah, girmama mutum, girmama musulmi. Ko wata daraja ce ka samu ta mulki ko dangantaka, to girmama ɗan adam shine mafi aula. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi kira ga al'umman musulmai muminai a cikin suratul Hujurat. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan aya abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran muminai waɗanda suna cikin da'ira ta musulunci tuni sun yi nisa, Allah ya daga darajarsu, ya ba su matsayi na imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskar qaumin min qaumin, kada wasu jama'a su dinga yin izgilanci ga wasu jama'a. Dan da yawa zaka samu wanda kake ganin kafi shi kuma ya fi ka, kuma ko a duniyar wala Allah ka mallaki wani abu ne, ko dangi ka kake da shi, ko dukiya, ko wata daraja, kana ganin kafi mutum. Reshe ya sha juyewa da mujiya. Wannan abu ne waƙi a cikin rayuwa, wanda kake ganin ba kowa ba, wata rana ya zo ya zama wani, kai ɗin da kake ganin kai ne wani, ka koma ba kowa ba a rayuwar duniya. Ko wata daraja ce ta haifo ka ta dukiya, a cikin ta ka taso, kabiran an kabirin, reshe ya sha juyewa da mujiya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicinmu yake nuna mana kar mu ɗebo ta da zafi, kar mu sha ta da zafi, Mu zo mu ji kunya, mu wulaƙanta mutane, muna ganin su ba kowan kowa ba ne, ko ba za su yi mana rana ba, nan gaba kuma abin da za su yi mana rana kuma yana hannunsu. Kuma da a baya mun wulaƙanta su, mun nuna su ba su kowa ba ne, ba masu daraja ba ce, yanzu Allah ya ara musu rana. Shi yasa tun farko Allah ya kirawo ka, ya kirawo al'ummar manzon Allah masu imani, ya ce kada wasu jama'a su wulaƙanta wasu jama'a, asa ayyakunu khairan minhum. Zai iya yiwuwa waɗannan waɗanda ake wulakantawa ɗin ya kusa dab ya zama sun fi su, imma fin a duniyar da ake gani physically ko kuma a lahira ɗin. Kana ganin mutum a wulakance, almajiri ne, talaka ne, ba kowa ba, amma a gurin Allah ya fi irin ka guda 1000 miliyan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan, shi yasa ake so ɗan adam ya rayu akan kyakkyawan zato, husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah, kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan zato ga bayin Allah. Allah ya ce wala nisa'un min nisa'in, kada wasu mata suna ganin su ƴaƴan wasu ne ko masu kaza ne ko masu matsayi kaza ne su wulaƙanta wasu mata ƴan uwansu. Kan su haka zai iya yiwuwa a sa an yi kunna khairan min hunna, zai iya yiwuwa waɗanda suke kallo ɗin ba kowan kowa ba, su waɗannan ba kowan kowan ba sun fi waɗanda suke ganin su wasu ne. Wannan abu ne waƙi a rayuwa ya sha afkuwa. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku dinga kai yi wa junan ku zinde, kuna zinde da ido ku kuna shune da baki, kuna kallon wani ai gashi nan ba kowa ba ne, ana izgilanci, ana ba'a. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira al'umman musulmi mu'minai da irin wannan. Wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jiban junan ku da laqaba, wato suna na tsokana ko suna na tono ko suna na izgilanci na wulaƙanta ɗan adam. Allah baya son a wulaƙanta ɗan adam, baya so. Allah ya ce bisa ismul fusuq ba'da iman, kada wato suna na kafirci a dinga kiran wanda ya musulunta da shi, ko suna da yake na kafirai a dinga jifan musulmi da shi. Wannan suna ya yi muni bayan an yi imani. Allah ya ce wanda bai tuba daga wannan ba to yana daga cikin waɗanda suke azzalumai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wailul likulli humazatin lumaza, kwarin azaba, azaba ta tabbata da duk wasu masu zinde da waya fice a cikin suratul humaza. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake kiran mu. Yana daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, hadisin da aka karɓa daga Abi Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga sayyidina Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bi hasbi imri'in min ash-sharri ay yahqira akahu muslima. Sharri dai ya kai ya kawo, babban sharri, ƙololuwar sharri, mutum musulmi ya dinga wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, wanda a yanzu kusan abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya kenan a zamantakewa. Ɗan uwanka ne musulmi, amma kai burinka ka wulaƙanta shi, ka nuna masa ba kowa ba ne, ka nuna masa ka fi shi aji, ka nuna masa ka fi shi wata nasaba, ko ka fi shi dukiya, ko ka fi shi wani abu, kana so ka nuna masa ƙarshensa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen sharri ya tabbata ga musulmi ya dinga haikewa, wato ƙoƙarin wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Wannan hadisi Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 91, kuma ya kawo shi a cikin hadisi mai lamba 617 a cikin littafin Sahih Muslim. Ɗan uwa, mu fa ake gaya haka, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kat ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kat ne. Ga hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Wanda ya sanya wa kansa girman kai da fankama da izza da wulaƙanta mutane, to wannan mutum ya haramta wa kansa shiga aljanna. Girman kai kenan. Ai a cikin ɗabi'ar girman kai ne ɗan adam yake wulaƙanta kowa, ba zai wa kowa magana ba, zai wa kowa sallama ba. Bayan da shi musulmi ce aka kai wa ɗan uwanka musulmi sallama, a yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah. Tunda muna cikin wannan harka kyakkyawa abun koyi, to koyi da manzon Allah, shi annabi sallallahu alaihi wasallama mun karanta kuma muna karantawa kuma za mu ci gaba da karantawa. Yabda'u mallaqiyahu bis salami, yana fara sallama ga duk wanda ya gama da shi.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka girman kai yana daga cikin abin da yake sabbaba mutum ya dinga jin kansa shi wani ne. Shi ba dan adam, Allah yana cewa kada ka laka tuka min qabl wa lam taku wa lam taku wa lam taku shay'an. Mun halice da kai ba kowa ba ne, kai dan adam. Kai da ba kowa ba ne. Waye kai? Kai ba kowa ba ne. Saboda haka wani mutum ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, wani mutum ne yake so ya ga tufafinsa ya sa tufafi masu kyau, wato bayanin ado kenan, wanka da wanki. Mutum ya zama yana yin kwalliya, yana yin ado, yana yin wanka, yana yin wanki, yana fesa turare, yana sa hula, yana sa wato sutura dai mai kyau. Wannan girman kai ne? Manzo Allah ya ce ba wannan ne girman kai ba. Wannan ba girman kai ba ne, wannan godiya ce ga Allah. Ayar Qur'ani ya ce wasu ya maka fadahir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawan sarki ne kuma yana son kyau. Saboda haka a nan ana nufi sanya kaya masu kyau ko mutum ya gida mai kyau ko mota mai kyau ba shi ne maganar girman kai ba. Me maganar girman kai? Alkiburu, abin da ake kira girman kai, badarul haƙƙi, ɓata gaskiya, kin gaskiya. Ka zo da abin da yake kuskure ne, wani kana ganin shi ba kowa ba ne, bai isa ma ya gyara ma wai kai ba isa ya ma gyara ba. Sai ka ce waye mutum ya isa ya gaya ma gaskiya, ya isa ya ce ka gyara, to kai waye da ba za ka ce da ba za a ce ma ka gyara ba in ka yi kuskure? Shine kin gaskiya daga inda ta fito da wulaƙanta mutane. Shi ma wannan hadisi, Allah ya saka Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami ya faɗa littafin Sarul Adab, littafi ne wanda ya kawo al'amura da yawa na wato gyara ɗan adam tsakaninsa da Allah su zauna lafiya, tsakaninsa da manzan sa, aibun wani da wani, laifin wani. Kada ka zama kana wurdinka lissafa laifukan mutane. Kada wurdinka ya zama lissafa laifukan mutane. Idan kana ci gaba da lissafa laifukan mutane, wal aibu minka kabira, laifukan ka kuma za su fito fili, kai ma kana da shi. Kamar mutum ne, kamar da Bahaushe yake cewa laifi tudu ne, sai ka hau naka kake iya hango rauni. Abinda malam Bahaushe yake nufi a nan, kamar yanzu wanda yake da gida wanda ba bene ba, ai ba zai gano rufin kwanon kowa ba. Amma wanda yake da bene hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, to zai iya gano rufin kwanon waɗanda gidajensu ba bene ba, ko kuma wanda benayen ne amma ba su kai nasa tsawo ba da hawa. To laifuka, duk lokacin da ya ga ɗan adam ya shagalta da lissafa laifukan mutane, to nasa ne da yawa, shi yasa yake ta ganin kowa ma mai laifin ne. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dunuhu. Idan aikin mutum ya munana, to tunaninsa sai ya munana, ya dinga ganin kowa mai laifi ne. Amma idan mutum mai kirki ne, sai ya dinga zaton kirkin a cikin kowa. Shekul Islam ya kawo wani baiti yake cewa farubba zai maraini akbara walau aqsama bil maula abara qadru. Da yawa waɗanda zaka ga ma'abocin tsamma ne ko wanda ka raina raina kama ka ga gayya, kuma bawan Allah ne tammi, cikakken bawan Allah ne wanda Allah ya yarda da shi. Da zai rantse ce Allah sai yayi kaza, to wallahi Allah sai yayi kaza, ba zai kunyata shi ba. To irin wasu wulaƙanta al'umma da yawa sukan tako wa kansu matsala. Ka wulaƙanta wani wanda yake mai matsayi ne a fadar Allah, kai kana ganin ba kowa ba ne, kana ganin yayi abin da zai saboda ba shi da hukuma a hannu, bai san wani ba. To ashe ko ya san wani, wannan nan ku shine Allah. Yana cewa Allah ya saka masa, wallahi Allah sai ya ɗau mataki. To su kuma irin waɗannan mutane alamar su ba a goshi take ba, ba a cikin sutura take ba, ba a tafiyar su take ba. Allah ya ajiye wasu bayin Allah wanda ya gama yarda da su. Sannan a cikin wancan littafi ne na Ruhul Adab yana la taduranna musliman walau zahar durrun ala yadayhi da ban bagtadir. Kada ya zama ɗabi'a ka cutar da musulmi, ko da ku musulmin ya zama mai alfasha, mai barna, ya zama kana ta danna shi a wuta. Kamar wa'azin yan turmi kenan, a ta zuba mutane a wuta. Tuna Allah ya yi bawa gafara, kai kana ganin yana barna, shi ko wannan bawan tsakaninsa da Allah ya yi wani abu daga shi sai Allah, shi kuma Allah ya so shi akan dalilin wannan aikin. Kai kuma kana la'akari da zahirinsa, kana ta cewa ɗan wuta ne, ba ka dinga zafafawa. Zafin wa'azi ko zafin aƙida na zuba mutane a wuta ba halin musulunci ba ne.
Shi musulunci manzo Allah ta yassiru wala tu'assiru, ku dinga sauƙaƙawa, ku dinga kawo sauƙi, ku dinga jawo al'umma zuwa rahamar Allah. Rahamar Allah, wa'azi ya zama ana jawo mutane zuwa rahamar Allah, tunda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahama ta wadaci komai. Ku dinga jawo mutane rahamar Allah, kada ku dinga tura mutane wuta su ji ma kawai gaba ɗaya ma Allah ba mai rahama ba ne, Allah azaba kurin ya iya, bayan kuwa rahamarsa ta ba azabar yawa. In ana maganar rahamar Allah yawan ta wake maganar azaba? To manzo Allah ya ce a sauƙaƙa, a sauƙaƙa a cikin zafin aƙida ta wa'azi, ita ta jawo wasu da sunan musulunci za su iya kashe kowa, ba su kiran ba ma da sunan da'awa su kashe wancan, su harba wancan, su wannan kuma da sunan musulunci. Zafin da'awa ne, zafin aƙida ne ke sababa irin wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sauƙaƙawa ya zo. An cutar da manzo Allah cutar wanda zai iya ɗaukan fansa, wanda zai ce zai rama, ko ma fatan makkata, abin da mutanen Makka suka yi wa manzon Allah, alau wa azaw utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Sun cuci manzon Allah, sun yi kiyayya a gare shi, amma Annabi bai gushe ba yana kira cikin sauƙi. Wa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lafaddu min hawlika. Annabi mai sauƙi ne, sai gashi an tattara kafiran da suka yi nufin ba su hallaka manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amma da aka kama su duru a Makka. Wa hal mana qul ma yatawaf bi baitihi bi Makkata yawm al-fath wa kata buhai, da hanzi aka kame Makka. Manzan Allah waɗannan kafirai da suke ne cutar da shi ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, wai me kuke tsammanin yanzu zan muku? Suka ce kai dan uwa ne mai girma, dan uwa mai girma, dan dan uwa mai girma. Ce iza huwa tun talaka, Annabi ya yi musu afuwa. Saboda haka dole mu ya zama mun kimsa wa al'umman musulmi sauƙi da jawo hankalin al'umma, ba za ku bawa da kafirtawa. Ko da ku mutum wato cutarwa ta bayyana a hannunsa, kakka je ba shi a wuta, jawo shi. Sai ga dandanan Allah ya biya shi ya zama na kirkin a dalilin ka. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin ni'am. Allah ya shirya da mutum ɗaya gagarare ta dalilin ka ya bi ma duk duniya. Yau Islam bai rufe bai ce fa inna la khalqa ibadullahi fala tadar akhi ibadallah. Kaga halittun nan na Allah, kada ya zamana kana tura su a wuta. Kada ya zamana kana cewa ƴan wuta ne, ka ba su confirmation na zama a wuta. Bayan Allah ne, kai ma ba za ka so wanda ya cuci bawanka ba. Yau duk lalacewar abin hawanka, ya yi ma faci a daji ko ya lalace a daji, mota ce, babur ne, keke ne, ya mai lalace maka, wani zai ce ka shi nan tun da ya ma faci motar nan ba ta da kirki, burin da ya go fetur ma ko ne ce a'a ban yadda ba, ai mota ta ce dan ba taka bace. To haka ake so ka kalli bayan Allah. Kada ka riya ka fi kowa, kada ya zama da zuciyarka tana kudire maka ka fi kowa, wallahi ka halaka in kai haka. Da yawa za ka zama jagora, amma a ƙasan ka mabiyanka akwai waɗanda sun ninninka ka a baiwar da kake ganin kana da ita. Bari dai Allah da ya fito da kai ne a zahiri. To a kiyaye wannan. Balanta tarza man yadur abdaka, kai ma ba za ka so da wanda ya cuci ba maka ba. Annabi Musa alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kawo abin da yafi. Annabi Musa har zai kawo mushan kare a inda suke munajaci da Allah. Sai ya fasa. Allah ya ce ya ba kawo abin da nace ka ya ce ya waya Ubangiji, da na zagaya zan kawo abin da nake riyawa na bi. Da na ga wani mushen ɗan kwikwiyo akan bola. Amma sai na tunanin ban san matsayinsa a wurinka ba. Sai ce to da kawo shi, da ka kawo shi da sai ya bi ka kuma. Ashe kai ɗan adam kariya kawai kowa ma ya bi ka, wala Allah wanda kake jagoranta waɗanda suka bi ka suna nan da yawa a ƙarƙashin ka. To wannan dai shine kiran da wato ake wa al'ummar manzon Allah a cikin wannan halka ta kyakkyawan abun koyi. Allah ya ba mu ikon koyi da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu dinga rantsuwa cewa wani ba zai samu gafara ba, wani dan wuta ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne, bayan mun kena la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tura mutane wuta, tura mutane azaba ba namu ba ne. Allah ya gafarta mana cikin kusakuran mu. Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, lokaci yana kallon mu. A madadin wannan shugaban gidan rediyo da kuma shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir a wannan amintaccen gidan rediyo, ni naku Amina Abubakar Mai Diwani Tudun Wada nake cewa mu tara harka ta gaba a wannan harka ta kya abun koyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.